Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku kare kanku daga hackers. Kasantuwar yanzu za ka ga hackers sun riga sun yawa. Wannan sabuwar hanya ce muka binciko muku. Insha Allahu wannan hanyar za ta taimaka mana sosai gaba ɗayanmu. Ga waɗanda suke seta Facebook da lambar waya, ba sa recovering na Gmail address ɗinsu a ciki, to su ne za ka ga yawanci ana ƙwacewa Facebook account. Waɗanda ba su yi choosing na Gmail address ba, za mu nuna muku yadda za ku yi a cikin wannan bidiyon insha Allah. Idan ka yi choosing na Gmail address ɗinka, za ka ga haka suna shan wahala kafin su samu wasu bayananka. Ko da mutum ya samu lambar wayarka, ya samu password ɗinka na Facebook, so bai zai samu damar ƙwace ma wannan account ɗin naka ba har sai ya sami full Gmail address ɗinka da kuma password ɗinka na Gmail da kai choosing a cikin Gmail, da kai choosing a cikin Facebook address ɗinka. Insha Allah za mu nuna muku wannan hanyar. Ga masu amfani da normal Facebook, za mu nuna muku yadda za ku yi. Ga masu amfani da Facebook Lite kuma za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku gyara wannan matsalar insha Allah. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like, ka danna share domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon.
Yanzu misali za mu je mu nemo, za mu fara nuna muku a normal Facebook. Wannan shine normal Facebook, kowace waya tana zuwa da shi. Sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka, sai ka jira shi ya buɗe, zai kawo ka wannan fuska. Ita ce fuskar ita. Ka danna su. Bayan ka danna su, sai ka ja zuwa ƙasa, zaka ga inda aka rubuta "Settings and privacy", sai ka danna wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta "Settings and privacy", zaka ga nan wajen inda aka rubuta "Settings", sai ka danna wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta "Settings", sai ka jira shi kaɗan, zai loading ya buɗe, sai ya kawo ka wannan fuskar. Ga inda aka rubuta "Personal information", sai ka danna wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta "Personal information", abin da za ka yi a nan wajen kawai sai ka zo ka danna inda aka rubuta "Contact info", sai ka danna wajen. Bayan ka danna a nan wajen, kun ga ya kawo mana lambar wayar mu a sama. A nan na biyu ya kawo mana Gmail address, na uku kuma ya kawo mana a nan kuma ya ce mana "Add phone number". Ga waɗanda suka saita Gmail ɗinsu, ga waɗanda suka saita Facebook ɗinsu da Gmail ba da lambar waya ba, za su iya add na lambar waya a nan wajen. Ga waɗanda kuma suka saita Facebook ɗinsu da lambar waya, za su iya add na Gmail address ɗinsu a nan. Sai ka zo ka danna nan wajen, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar. A sama za ku ga ya sa "Add an additional email address", sai ka rubuta email ɗinka. Yanzu misali a nan kamar haka, yanzu misali mun zaɓi wannan Gmail ɗin kamar haka, sai mu ɗora shi. Bayan mun danna, sai mu danna inda aka rubuta "Add email". Bayan mun danna wajen, sai mu jira shi kaɗan, zai kawo mu nan wajen. Bayan ya kawo mu nan wajen, kun ga anan mun riga dama mun yi saving ɗin wannan Gmail ɗin, ba sai mun sha wahala password, sa password ba da waye da sauransu. Kawai sai mu danna inda aka rubuta "Confirm", zai kawo ka wannan fuska. To yanzu kun ga anan ya riga ya mun ɗora Gmail address ɗinmu akan Facebook. Kun ga anan muna da Gmail address guda biyu, ga wannan na farkon, ga wannan na biyun. Wannan na farkon shine wanda muka ɗora yanzu. Kun ga anan sama ya sa mana "Confirming" ko kuma "Not now". Kawai mu danna "Not now" ɗin nan. Bayan mun danna, ya riga ya yi adding akan Facebook ɗinmu. To ga waɗanda kuma ba su seta Facebook da Gmail ba, ko kuma ba su da Gmail, sabon Gmail ne, bayan ka yi choosing na Gmail a cikin address ɗinka a cikin Facebook ɗinka, bari mu ƙara nuna muku hanyar kamar haka. Misali sai ka zo nan wajen, a taƙaice ka sa Gmail kamar haka, sai ka sa, bari misali dai mu rubuta normal Gmail kamar haka, sai mu rubuta kamar haka Yusuf kamar haka, sai mu sa sabon Gmail, kun gani kamar haka, sai mu sa @gmail.com. Kun gani, kawai sai mu danna at. Kun ga nan ya ce mana "Please enter a valid email address". To wannan Gmail address ɗin ba mu da shi, shi yasa ba zai nuno mana mu sa password ba. To idan kana da Gmail address wanda kake da shi, wanda baka yi saving ba, yanzu bari mu nuna muku, bari mu ƙara nuna muku wani Gmail ɗin kamar haka wanda ba mu ɗora shi a kai ba. Waɗannan biyun suna kai kamar wannan. Kun ga ya hau kai, sai mu danna add email, sai mu jira shi kaɗan ya gama loading ya buɗe mana. Shi ma mun riga mun yi saving ne, shi yasa ba zai sa mu sa password ba. Amma Ga masu amfani da normal Facebook Lite, za mu nuna muku yadda za ku yi. Kawai sai mu zo mu danna not now. Kun gani, yanzu kawai wannan Facebook din mun cire wancan Gmail din, mun sa wannan 137 da kuma 6. Wannan shine wanda muka dora. Yanzu ga masu amfani da normal Facebook, wannan hanyar za ku bi ku gyara, ku dora Gmail address akan Facebook ɗinku. Kawai kana dannawa kamar haka. Yanzu misali, kun gani, gashi nan anan, wannan shine Gmail din da muka dora. Kun gan su guda biyu, su ne za mu yi amfani da su akan Facebook ɗin. Za ka iya dora fiye da biyu ma, za ka iya dora uku, huɗu. Ko da mutum ya samu wancan, sai ya nemo wancan, sai ya nemo wancan, kowanne sai ya samu password ɗin shi. Kaga zai sha wahala kafin ma ya samu. Ko da ya samu lambar wayar ka, ba zai samu damar kwacewa Facebook ɗinka ba. To wannan kenan. Ga masu amfani da Facebook Lite kuma, bari mu shiga ciki kuma mu nuna muku hanyar da za ku bi ku choosing na Gmail address a cikin Facebook ɗinku. Saboda haka yanzu kun shiga cikin Facebook Lite, sai ku jira shi ya buɗe, zai kawo ku wannan fuskar. Sai ku zo ku danna waɗannan 'yan uku kamar yadda muka shiga a wancan Facebook ɗin. Bayan ka danna nan, sai ka zo ka jawo zuwa ƙasa a hankali. Kana ja zuwa ƙasa, zaka ga inda aka rubuta settings nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta settings, ga personal information kamar yadda muka shiga a wancan Facebook ɗin kenan. Bayan mun danna, sai mu jira shi kaɗan, zai kawo mu wannan fuskar. A sama za ku ga an sa name, na biyu kuma email address, na uku phone number, na huɗu date user. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta email address ɗin, ga wani waje ne inda aka sa edit, sai mu danna wajen. Bayan mun danna wajen, gashi a sama sun sa mana add email address, na biyu kuma sun sa mana add phone number. Misali, idan baka saita Facebook ɗinka da Gmail address ba, sai kai choose na Gmail address kamar yadda zamu nuna muku yanzu. Idan kuma ka saita Facebook ɗinka ne da email, zaka iya choose na phone number ka a nan wajen. Sai ka zo ka danna na sama. Yanzu misali, tunda choosing na Gmail address na mu nuna muku, sai ka danna na sama. Bayan ka danna, zai kawo ka nan fuska. Gashi nan a sama ya sa add an additional email address, sai ka zo ka choose na Gmail address ɗinka, misali wanda kake so kamar haka. Yanzu misali, mu kaddara wannan zamu sa, kuna ganin shi mai 130 ɗin nan. Sai mu zo nan wajen, sai mu sa password ɗin shi kamar haka. Mun sa password ɗin, sai mu tafi inda aka sa mana add email address. Bayan mun tafi nan wajen, zai kawo mu nan fuska. Kun ga anan ya sa mana "For your security, please enter your password to continue." To password ɗinka na Facebook shi ake so ka sa a nan wajen. Kana sawa ya riga ya buɗe, kana sawa zai buɗe. To ka riga ka ɗora Gmail akan Facebook Lite kenan. Ko da haka in ma fiye da biyu zaka ɗora, uku ne haka zaka bi ka ɗora. Idan ma kuma ka manta password ɗinka na Facebook ɗinka, ga inda aka rubuta forgot password, sai ka zo ka shiga wajen kai forgot password, sai ka choosing na password ɗinka na Facebook. Shikenan, ka riga ka ɗora Gmail address ɗinka. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana alamar like, ku danna mana share Instagram, Facebook Live da duk wani chatting dai da kuke da shi, domin 'yan uwa da abokanan arziki su masu amfana. Mun gode.